إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa wanda muke kira da masallacin Maman Saraji a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 6 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 71 cikin jerin karatutuka na wannan littafi. Littafin yana karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tare da kawo bayanai akan hanyoyin da suka kauce wa istiqama don mu san su mu kauce musu. A hali yanzu muna fasalin da yake magana akan as-sama, fasalun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da sauraro, mayar da kiɗa da waƙa ya zamo addini, mayar da kiɗa da waƙa ya zamo ibada. Akwai waɗanda suke da karkatacciyar aƙida da suka yi haka, musamman wanda suke karkata ɓangaren sufanci, suna ganin kiɗa da waƙa za a iya yin sa kuma ya zama mustahabbi, wasu ma wajabtawa suke, kamar Gazaliya nuna wajibi ne a cikin littafin sa Ihya Ulumuddin. Kushairi kuma shi yana nuna mustahabbancin mayar da kiɗa da waƙa ya zamo addini. To duk abin da za ka yi ƙoƙarin tabbatarwa sai ka yi ƙoƙarin kawo hujja. To a cikin littafin sa Ar-Risalatul Kushairiyya yayi ta kawo dalilai da suke nuna kiɗa da waƙa ibada ne, mustahabbi ne, inda an yi shi da yadda zai ta yadda zai zaburar da zukata su yi abin da Allah yake so. To shine malam yake maida masa martani akan duk wata gaba da ya kawo yana ƙoƙarin kafa hujja da ita akan halaccin kiɗa da waƙa. To malam sai ya bashi amsa akan wannan gaban mata ƙarshe wanda muka shiga lokaci ya ƙure, shine inda ya ce qala wa min al-mashhur, qala wa min al-mashhuri adh-dhahiri hadithu jariyatayn. Yana daga cikin abin da yake mashhuri wajen nuna halaccin kiɗa da waƙa, in ji Kushairi, kuma abin da yake a bayyana a fili shine hadisin bai wannan guda biyu. Yace wa zakara hadisal jariyatayn allatayn kanata tughanniyani fi baiti Aisha, sai ya ambaci hadisin bai wannan guda biyu da suka kasance suna yin waƙa a gidan Aisha, bima taqawalat bihi al-ansar yawm Bu'as, suna fadar abin da al-ansar suka faɗa na waƙe a lokacin yaƙin Bu'as. To Abubakar da ya shigo sai ya ce mazmur shaitan, ya ce yanzu sarewar shaitan a gidan manzan Allah. To sai manzan Allah ce da'hu ma ya Abubakar, fa inna likulli qaumin ida wa idana hadha al-yawm. Kyale su ya kai Abubakar, ya ce kowace al'umma tana da idinta, mu kuma idin mu shine wannan yinin. Hadisi yana Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wannan hadisin sai Kushairi ya kawo shi a matsayin dalili da yake nuna halaccin kiɗa da waƙa ko mustahabbancinsa a addini. To malam sai ba shi amsa akan cewa wa qad taqaddama anna ar-rukhsata fi al-ghina fi awqat al-afrah lin-nisa'i was-sibyan amrun marat bihi as-sunnah. Malam ya ce ai ya riga ya gabata mun faɗi wannan a baya cewa rangwame na yin waƙa a lokutan farin ciki kamar sallah da lokutan buki.
Ga mata zalla da yara ƙanana wani al'amari ne da sunna ta shuɗe da shi, aka yi rangwame, kama yurakhasu lahum fi ghairi zalika min al-la'ib, kamar da ake musu rangwame su aikata wani wannan na dangin wargi da wasanni, irin wargi da mata suke yi, wargin gada ko kuma wargi da yara suke yi, duka an musu ruksa saboda rauni da suke da shi, da kuma in ba a yi musu wannan sassaucin ba, to rashin sassautawar zai sa su aikata abin da ya fi wannan muni. Yace walakin la yuj'alu al-khas amma, sai dai ba za a mayar da wani abu da yake khas ya zama am ba. Wani abu da shari'a ta khassace shi ga wasu, to ba za a buɗe shi kuma a ce ya shiga ko ina, hukuncin ya zama gamammen hukunci. ولهذا قال أبو بكر, shi yasa Abu Bakar da ya samu suna yi shi saboda ya san hukuncin a game, hukunci am, yin hakan laifi ne, shi yasa sai ce a mazmur shaitani fi baiti rasulillah, ya ce yanzu sarewar shaitan a gidan manzon Allah. Da ya faɗi haka, lam yunkirin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi tasmiya, annabi bai yi inkarin wannan sunan ba, bai ce a'a ba sarewar shaitan ba ne, saboda asalinsa sarewar shaitan ne, amma su an musu rangwame, wannan wata khususiya ce suka samu. Wasahabatu lam yakunu yufaddiluna shay'an min dhalik, haka sahabbai ba su kasance suna fifita wani abu na kiɗa da waƙa su ce wannan yafi wannan ko wannan halal wannan haram, ko ba sa yin wannan. Walakin dhakara annabi sallallahu alaihi wasallam amran khassan, sai dai annabi ya ambaci wani al'amari ne ke bantacce bi qaulihi, da fadarsa, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, kowace al'umma tana da idin ta, to wannan idin mu ne, kenan an keɓance musu wannan damar ne a ranar idi. Mun gane wannan? Sannan ya kawo asar na Umar shi ma wanda ya magana akan wannan, ya ce wa mislu hadha qawluhu li Umar, misalin wannan fadar manzon Allah da ya ce wa Umar, law ra'aka shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjaka, da a ce shaytan zai hango ka ka kutso wata hanya, to ba zai yi wata wata ba face sai ya kama wata hanyar da ba taka ba, ba yarda ku haɗa hanya. Hadisi yana Bukhari, Muslim ma ya fitar da shi a Fada'ilus Sahaba, Bukhari ya kawo shi fi Bad'il Khalq. To lokacin da manzo Allah ya faɗi haka, mata ne suka ji tsoro, khafa minhu nisa, mata ne suka ji tsoron Umar, kunna yaf'abanna fima kunna yaf'alnahu bi hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam, a tattare da abin da suka kasance suna aikatawa a gaban manzon Allah. Da suka gan shi sai suka ɓoye kayan kiɗan. To sai manzo Allah ya ce ko shedan ma ya ganka yana ya ka kutso hanya zai kauce, balantana wa'annan matan da suke aikata wani abu daga jinsin aikin shedan, duk da an musu rangwame a wannan ranar. Fa ulima anna hadha wa in kana min ash-shaytan, sai aka gane kiɗa da waƙa duk da aikin shedan ne, lakin ar-rukhsatu fihi li haula, sai da su wa'annan an musu rangwame, li alla yad'uhum ila ma yufsidu alaihim dinahum, domin kada tsanantawar ko matsantawar ya ja su zuwa ga aikata abin da zai lalata musu addini. Kisa ba a son takura mata da yara a hana su komai, in dai abin bai saba wa shari'a ba ko wani abu ne na mubah kuma suke sha'awar su yi, a riƙa dan daga musu kafa, dan su haka rayuwarsu take, haka Allah ya halicci rayuwarsu da su da yara. Takure su ɗin nan zaka ga sun samu matsala. Su da dama mun samu tarihi na yara da ake takure su a gida, a hana su mu'amala da duk wasu ƙawayensu, a hana su ko ina, makaranta ma za su je da 'yan rakiya suke zuwa, za su dawo tare da 'yan rakiya, kuma ƙarshe a samu yarinyar gidan ta yi ciki. Ina da tarihin wani da haka ta faru a gidan shi, ya takura wa 'ya'yan, duk wanda zai zo gurinsu a kore shi, in ƙawa ta zo a kore ta, ba a bari makaranta ba sai da a kai su da mota, in an tashi a jiya ɗauko su. Kawai sai ga wata da ciki, sai ga wata da ciki a gidan. Aka yi ta bincike aka gano wai akwai wata yarinya da uwarta take bari tana shiga gidan, tana zuwa ta shiga gidan wurin ita dan ta ɗebe mata kewa, tunda uban ya takura. In ta ga uban ya ɗan huta sai ta bari wata yarinya ta shigo, ashe namiji ne, sai sawo hijabi da jambaki da sauransu. Kana ganin shi kaga sayyada, Ashe shi sayyadi ne. Sai ya shiga cikin ɗaki, ai na wance tana cikin ɗaki ita da ƙawarta, kawai sai ga ta ciki. To me ya janyo wannan tsananta takurawar da sauransu? Duk wanda aka yi da tarbiyyar ta, a barta su yi mu'amala, ita za ta riƙa ɗebe mata kewa. Akwai abin da za ta iya gaya wa iyayen ba, abu za ta iya gaya wa kawar da sauran abubuwa. A dai yarda su yi mu'amala da mutanen kirki wanda an san iyayensu masu tarbiyya ne. Yawwa, to wannan babu matsala. To haka mata dole sai ana yi ana lura da irin waɗannan masalih din. To sai muka za mu ci gaba, sai ce iz la yumkin sarfuhum an kulli ma tataqadahu at-taba'i'u min al-batil, don ba zai yiwu ba a karkatar da su mata, a kautar da su daga dukkan abin da ɗabi'u suke hukuntawa na batil. Kalmar al-batil, hatta mubahat ana kiransu suna batil saboda ba su da amfani, ba su da abin da bai da amfani, ko da bai da zunubi ana iya ce masa batil saboda rashin amfaninsa. To bai yiwuwa a karkatar da su daga dukkan abin da ɗabi'u suke hukuntawa. A ɗabi'a za ka ga zuciya tana sha'awar irin wannan 'yan motsa-motsan da 'yan kaɗe-kaɗen, misali, musamman ga su mata da yara. Shi yasa da an ji kiɗi sai ga yara sun bi shi da gudu. Yanzu kiɗan nan da ake yi a wannan watan a wannan jiha da suna addini, haka ai yara ne yawanci suke bi, biyano ake cewa ko menene, yara ne suke bi da abubuwan kiɗa. Yawanci za ga yara ne, don su ne abin yake ba wa sha'awa, su abin yake ba wa sha'awa. In ka tara su za ka samu katuruwan farsan yara ne da kuma mata. In ka ce ka ware yara ka ware mata a cikin taron, to ba kowa kuma, abin da zai saura kaɗan ne, saboda su ne abin ya fi ba wa sha'awa. Amma kai namiji kana fama da masara, kana fama da kaza, zai shiga jiga wata kaɗe kaɗe da kana rawa, baka da wannan lokacin. Wa shari'atu ja'at bi tahsil al-masalih wa takmiliha, ita kuma shari'a ta zo ne dan ta samar da maslahohi ta kammala su, masalih, ko ta samu wata maslaha, maslaha ce amma akwai wasu abubuwa a ciki na kurakurai, sai ta zare su, sai a samarwa maslahar kamala. Kamar aure, shari'a ta zo ta samu ana aure amma an shigar da wasu abubuwa ciki, ta tsabtace shi ya zama maslaha zalla. To akwai kuma abubuwan da ma babu su, shari'a ce ta zo da su a matsayin maslaha ga al'umma. To wannan shine yana daga cikin maqasidush shari'a, manufofin shari'a. Ta zo ne dan ta yi wannan, dan ta samar da maslahohi ta kuma kammala su. Wa ta'tilil mafasid wa taqliliha, haka kuma ta zo dan ta wato lalata mafasid, duk wata mafsada a attalar da ita, ana a lalata ta. Wa taqliliha, a kankantar da mafasid, duk wata mafsada in har ba za a iya hana ta kwata-kwata ba, to a rage mata ƙarfi. Akwai maslahar da ba za ta hannu ba, amma sai a rage mata ƙarfi. Akwai kuma maslahar da za ta iya hannuwa gaba ɗaya, to sai a hana ta, abin nan mafsada. Akwai mafsada da za ta iya hannuwa sai a hana, akwai kuma wadda ba za ta hannu ba, to amma ana iya rage mata tasiri, to sai a rage mata tasiri. Fahiya tuhsilu a'zama al-maslahatayn bi fawati adnahuma, zaka ita shari'a tana samar da mafi girman maslahohi guda biyu ta hanyar tafiyar da mafi kankantar maslahohin. Zaka maslahohi guda biyu, wannan tafi wannan, to sai ta rinjayar da maslaha mafi girma akan wadda bata kai ta ba. Wa tudfi'u a'zama al-fasadaini bi ihtimali adnahuma, haka kuma shari'a takan tunkuɗe mafi girman mafsadodi guda biyu. Mafsada ne guda biyu, to ba za a iya ture su duka ba, to sai a tunkuɗe mafi girma bi ihtimali adnahuma, ta hanyar ɗaukar mafi ƙanƙanta daga ciki, ayi irtikabu a khaffid dararaini. Duk abubuwa ne guda biyu masu cutarwa, ba zai yi kuma a kautar da su duka ba, to sai a ɗauki mafi ƙanƙanta. Ai abin da Bahaushe yake cewa da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi. Fa iza wusifa al-muhtamal bima fihi min al-fasad, to idan aka sifata abin da yake da ihtimali na fasadi, abu ne wanda biyu ne, akwai abin da yake Mafsada ne, akwai abin da shi ma mafsada ne amma yafi wannan. To sai mu ɗauki mafi kankanta mu yi irtikabu a khaffi dararaini. To idan muka sifata wannan abun bima fihi min al-fasad, da abin da yake tattare da shi na fasadi, mislu kaunihi min amal shaitan, misalin mu ce wannan aikin shaitan ne, to lam yamna zalika an yakuna qad waqa'a bihi ma huwa ahabbu ila shaitan minhu. To wannan baya hana ya kasance qad waqa'a bihi, wani abu ya faru da shi, ma huwa, wanda wannan abun ahabbu ila shaitan minhu, shaitan ya fi son sa fiye da shi. Da haka ɗaukar wannan ƙaramin da muka yi, to wannan ba zai hana kuma a samu wani wanda yake shaitan ya fi son shi fiye da shi. To sai muka ɗauki ƙaramin muka bar babban, wanda dukkan su biyun mafsada ne, sai muka ɗauki adnal mafsadatai ne, mafsada mafi kankanta cikin mafsadodi guda biyu. To wannan zai hana waccan ta ci gaba, wato zai hana a kira shi a sifata shi da suna aikin shaidan? Ba zai hana ba, tunda mafsada ce shi ma, ba zai hana a kira shi da suna aikin shaidan ba. Shi yasa da sayyidina Abubakar ya zo ya samu suna yi, yace mizmaru shaitan, ko yace mazmuru shaitan, sarewan shaitan. Ko manzo Allah bai yi inkari ba. Rashin inkarin manzo Allah ya nuna da gaske ne abin da mai Abubakar ya faɗa, abin da matan nan suke yi a gidan manzo Allah mazmur ne na shaitan, sarewar shaitan ce. Amma an bar su sun yi saboda a yi irtikabu a khaffid dararain, dai in ba a bari sun yi ba to za su yi abin da ya fi wannan muni. To shari'a tana kallon wannan. Wa yakunu iqraruhum ala dhalika min al-mashru'. To sai zama tabbatar da su akan wannan abin da suke yi wanda mafsada ne, yana daga cikin abin da shari'a ta yadda da shi, saboda me a hana su isa zuwa ga a'lal mafsadatain. Fa hadha aslun yanbaghi tafattunu lahu, yanbaghi tafattuni lahu. Wannan asali ne wanda yake dacewa, yanbaghi tafattuna, wanda yake dacewa a faɗaku da shi. Wannan wani asali ne, irtikabu akhaffi dararaini, wani asali ne a shari'a wanda ya kamata duk wanda yake cikin harkar ilimi ya san da shi. Wa shaytanu yuwaswisu li bani adama fi umurin kasira min al-mubahat. Shaytan yakan sanya waswasi wa dan adam a cikin al'amura da yawa na mubahat, sai ya sa masa waswasi ya mantar da shi wasu abubuwa da suka dace. Sai ce kattakalli, kamar misali mutumin da zai shiga dushi yayi bayan gida ko abin nan, wanne ka ko mutumin da zai sadu da iyalansa, wa ghairi zalika ko wani wannan. To sai shi ɗaya zo ya sa masa waswasi a kai, sai ya mantar da shi zikirin da ya kamata a yi lokacin shiga ban ɗaki, ko ya mantar da shi zikirin da ya kamata ya yi lokacin saduwa da iyali. Wa huwa yajri min ibni adama majrad dam, wanda shi yana gudana a tattare da ɗan adam a magudanar jini, shi shaidan ki. To fala yumkinu hifzu jami'i bani adama min kulli ma lishaytani fihi nasib. Ba zai taɓa yiwa ba a tsare dukkanin yan adam daga abin da shaidan yake da rabo a cikinsa. A ce duk yan adam a tsare su, a katangance su daga abin da shaidan yake da rabo a ciki, ba zai yi a yi wannan ba. Dole sai an ɗan ɗaga ƙafa wani lokaci wajen aikata wani abin da shaidan yana da rabo a ciki, amma an yi hakan ne don a hana shi samun babban rabon. An ba shi damar ya samu ƙaramin rabon, don ba zai iya wa a hana shi samun rabon shi duka duka ba. To sai a bar shi ya samu ƙaramin rabo a maimakon mai babban babban rabo. Mun fahimta? To wannan shine abin da ake magana. Ba zai yi a katangance yan adam, dole wata rana sai kaga mutum ya fada, sai shaidan ya samu rabonsa, saboda shi a tare da kai yake. Yadda ka san jini yana gudana a jikinka, haka shi ma shaidan yake gudana a jikin mutum. Dama kaɗan yake jira, wata gafala kawai yake jira, ko mantuwa ko gafala ko ɓacin rai. Ranka ya ɓaci, to shikenan sai ya amfani da damar. Ko ka gafala, iga ka gafala daga yawan ambaton Allah, sai ya amfani da damar. Baka yi zikiri ba, to shikenan dama ta samu. Ka shiga gidanka baka yi zikiri ba, ya samu gurin kwana. Ka zo cin abinci baka yi zikirin cin abinci ba, ya samu abinci. Ka zo saduwa da iyali baka yi zikiri ba, Ka gani, kai ka bashi ƙofa, kai ka bashi dama. Yace lakin shari'u ya'muru bit tamakkun min zalik, sai dai shi mai shar'antawa yana yin umarni ne game da mai aikata duk abin da ya dace game da wannan. Yana yin umarni a samu tasabbuti da tabbatuwa min zalika, daga aiwatar da abin da shedan yana iya samun rabo a ciki. To ka samu tamakkuni da faɗakuwa, ka daina bari kana samun gafala da shagala da mantuwa da sauransu. Kama shuri'at tasmiya wal isti'aza, kamar yadda aka shar'anta yin bismillah da isti'aza lokacin da ka so shiga ban daki ka yi bismillah, ka yi isti'aza. Lokacin da ka zo saduwa da iyali haka ka yi isti'aza. Inda takalli, a lokacin biyan buƙata na shiga ban daki, wan nikah, haka a lokacin saduwa da iyali, sai mutum ya ambaci sunan Allah, ya nemi tsarin Allah daga shaidan, wa gairi zalika, da wani wannan, dan mutum ya kore shaidan kar ya samu rabonsa. Walau lam yaf'al ar-rajulu zalik, da a ce mutum bai aiwatar da haka ba, ya zo saduwa da iyali bai yi zikiri ba, ya zo shiga ban daki bai yi zikiri ba, ya zo cin abinci bai yi bismillah ba, lam yaqul innahu ya'thimu bit-takhalli wa nikahi imra'atihi wa nahwi dhalik, ba zai ce shi ya samu zunubi saboda ya shiga ban daki bai yi bismillah ba, ko ya sadu da iyali bai yi bismillah ba, da haka za a rubuta mishi zunubi, in ya je lahira zai shiga jahannama. Za ka faɗi haka? Ba za ka faɗa ba, amma dai ya ba wa shaiɗan dama, ya ba wa shaiɗan dama ya samu rabansa. Amma ba za a ce ya yi zunubi ba dan bai yi zikirin shiga ban ɗaki ba, ba za a ce ya yi zunubi ba dan bai yi zikirin saduwa da iyali ko zikirin cin abinci. Ba za a ce ya yi zunubi, amma dai ya ba shaiɗan dama. Dan lokacin da aljanu suka zo suka yi magana da manzan Allah, sun tambaye shi abinci, muminan aljanu, ya ce to kuna da duk wani kashi da mumini ya ci ya yi bismillah, idan ya yadda shi za ku same shi nama wanda yake lafiyayye cikakke, shi ne abincinku. Wanda ya nuna idan baka yi bismillah ba, to wa zai samu wannan abincin? Kafirin aljani. Da ka taimaka wa kafirin aljani da abinci duk baka yi bismillah. Amma in ka yi bismillah to shikenan, muminan aljanu ka taimakawa da abinci. A shekara da ma wata hanya da kake samun sadaka baka sani, ka yadda kashi wani mumini na aljani ya ɗauka ya ci ya koshi, zai ce Allah yamma wannan muminan albarka da ya bismillah har na samu abinci. To ana son at-tamakkun, kiyayewa. Ce lakin shari'u ya'muru bit-tamakkuni min zalik, ana buƙatar tamakkuni, a daina gafala, a daina mantawa. Amma dan mutum ya manta bai ba zikiri, ba za a ce yayi laifi ba. Wa kadhalika dhikrul urs, to haka shelanta aure, shelanta aure, yan an zo bikin aure a yi yan kaɗe-kaɗe da mata suke yi da sauransu don kowa ya san ana aure. Shi ba in ba a yi ba, ba za a ce an yi laifi ba, amma ana so in an yi aure unguwar ta ɗan yamutse, a san cewa akwai wani abu da yake faruwa. Amma ba a yi amfani da moto kuma a yi ta wannan kwabon da ake yi ana tada kura ana karya 'ya'yan mutane, ba wannan za a yi ba, abin da dai shari'a ta yadda a yi. Wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ansara fihim ghazalun, ya ce al ansar mutanen Madina suna da ghazal. Ghazal shine muhadasatun nisa, shine hira da mata, fakare inji zabarmawa, shine hira irin ta soyayya, shine gazal, hira irin ta soyayya da mace. To mutanen ansar suna da wannan, su ‘yan soyayya ne, hira soyayya da maganganu na gazal suna da su. To ire-iren wa'annan duk wanda yake da sha'awa, yake da gazal, to ba za ka raba shi da son waƙa ba. An fahimta? Ba za ka raba shi da son waƙa ba, saboda a cikin waƙoƙin ne ma ake samun kalmomin soyayya. Haka ne? Yanzu ko 'yan fina-finan nan kake saurare, waƙoƙin 'yan fina-finan nan, Kake sauraron su, to sai kaga kana samun wasu kalmomi na me na soyayya a ciki, kalmomin soyayya, duk da sun hada da kiɗa da wane da sun ɓata abu, amma kana samun kalmomin soyayya. Ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki ban ruwa. Makar da wani yayi tun muna yara, lokacin muna matasa, na ya zama da kaset ɗin irin wannan mai zare, ina jin daɗin waƙan nan lokacin. Ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba ki ban da hannunki ki ban ruwa. Kaga wannan ai ka ga matar ka haka ai nan baki sai kunne ai. In ka zo kai ɗan rera mata haka za ta ji daɗi. To kaga duk wanda yake da gazal zaka same shi da sha'awar son ne sauraron waƙa, saboda na yake samo kalmomi da yake amfani da su wajen hira da budurwa ko wanda yake hira da ita. To mutanen Madina suna da wannan. To shi yasa sai manzon Allah ya ce innal ansara fihim ghazal, mutanen Madina suna da ghazal, ya zama kamar wata al'ada ce ma a cikin su. Sai ce to walau arsaltum man yaqulu, yake cewa Aisha ina kin aika wanda zai ci atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Aisha yake gaya wannan magana lokacin da ta shirya wata amarya mutumiyar Madina wadda take da dangantaka da ita. Aisha ta kintsa ta sai aka kai ta gidan miji. Annabi ya zo ya ce kun kai ta gidanta, har kun kai ta gidan? Suka ce eh. To sai ce mutanen Madina fa suna da akwai gazal tare da su. Yace to walau arsaltum, ina kun aika man yaqulu, ina ma a ce kun aika wanda zai je rera waɗannan waƙoƙin a ji su ɗai yan waƙe-waƙe, ce atainakum abin nan atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. A wasu abin nan ka koma cikon baitin, ina ga baiti uku ne. Akwai walaula abin nan walaula zahabul ahmar ma hallat bawadikum walaula hintatu samra ma saminat azarikum, haka nake tsammani. Atainakum atainakum, ka ma'ana dai mun zo muku mun zo muku, fa hayyana wa hayyakum, ku gaida mu Allah ya gaida ku. Walaula dhahab al-ahmar, in ba dan jan zinari ba, ma hallat bawadikum, ai da wannan rafuffuka naku ba su zama gurin zama ba. Abin da yasa wannan rafi naku ya zama da daɗin zama saboda akwai zinari. Duk inda zinari yake kuma zaka ga mutane sun taru a gurin, ko ka je Jado ko ka je Cibar Katan ko gidan daka ka gani, duk inda zinari yake zaka samu akwai taron mutane a gurin. Yace walaula alhintatu samra, ba dan alkaman nan samra ba, abinda yake asmar shine mai kalan toka toka haka, ba dan alkama mai kalar toka toka ba, ma saminat azarikum, ai da ƴan matan ku ba su yi jiki haka ba, ba su yi kiba ba haka. Amma kalle yadda ƴan mata suke bulbul abin su. To kaga baituttukan ana yin ta'abiri da su domin nuna godiya ga waɗanda suka karɓi baƙi, tunda in kuka kai amarya kun zama kamar mai baƙin masu ne masu amaryar, kamar ku baƙu ne ga angon da iyayensa. To waɗannan kalmomin rera su kamar godiya ne gare su saboda karamcin su da liyafa da suka shirya wa baƙinsu, tare da kuma fito da muhimmancin zinari da alkaba wajen samar da ingantacciyar rayuwa. Zinari da alkama suna da tasiri wajen samar da ingantacciyar rayuwa da kuma sa'ada. To sai suka yi yabo akan wannan abubuwa guda biyu da Larabawa zaka samu Allah son Allah ya jarabce su da san zinari, ado da zinari da sauransu, da kuma gashi kuɗi ne da shi ake amfani a wancan lokaci, haka kuma alkama. To hadisin nan mai takhrij ya ce da'ifun, hadisin da'ifi ne, Ibn Majah fitar da shi da lamba ta 1900, kitabun nikah, ce wa da'afahu al-Albani hunaka, Albani ya da'afa shi a can sahihu abin nan da'ifu Sunan Abi Dawud. To amma dai hadisin hasan ne. Arnaut, Shu'aib Arnaut ya hassana shi, abin nan shi kansa Albanin ma ya hassana shi. Shi kansa Albanin ya hassana shi a cikin Al-Irwa ta hanyar tattaro hanyoyinsa. Can ya ce masa da'ifi saboda a hanyar da ya zo yana da rauni, amma da ya zo cikin littafin Al-Irwa, Irwaul Ghalil, hadisi bai lamba 1995, sai ya ce hadisin hasan ne bi majmu'i turuqihi. Haka a cikin Silsilatu Da'ifa, juz'i na biyu, abin nan hadisi bai lamba 2981, shi ma dai ya ce hadisin hasan ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su wa'annan kalmomin da za su faɗa a lokacin bikin aure. Sai ba ce wa qad taqaddama anna al-khas la yuj'alu amma. To ya riga ya gabata cewa duk abin da yake khas ne ai ba a mai da shi ya zama am. Kun gane ko? Wannan ruksa ce, wani abu ne da aka keɓanci mata da shi a lokacin bikin aure, haka a lokacin bikin sallah, haka a lokacin zuwan bako. To kaga wannan ba za a mai da shi kuma ya zama am, kamar da Gazali abin nan Kushairi yake so yayi wajen nuna halaccin kiɗa da waƙa ga maza da sauransu, ko mai da shi mustahabbi. Daka wannan wani abu ne da aka keɓance shi ga mata, kuma a wasu lokuta keɓantattu, kuma da wasu kayan kiɗa keɓantattu. Ku kalle da shari'a ta killace abu. Na farko, mata kaɗai aka yarda su yi wannan kiɗan a lokacin bukukuwa, bukin sallah da bukin aure, mata aka yarda su yi wannan, mata zalla. Sannan a lokuta keɓantattu, su ne lokacin sallah da lokacin aure da lokacin zuwan bako, da kayan kiɗi maksus, shine adduf. Adduf shine ganga da take da fuska guda kawai. Kun gane? Fuska guda, an yi ta an rufe ta, amma fuska guda gare ta, ba irin mai fuska biyu ba. Ai akwai gangami wanda shi yana da fuska biyu, kana iya daka daga nan, kana iya daka daga nan. Akwai kalangu, shi ma fuska biyu gare shi, kana iya dukansa daga nan, kana iya dukansa daga nan. Gunduwa ma irin ta 'yan kokowa, ita ma fuska biyu gare ta. Shi adduf shi haka yake yadda ka san abin nan din, amma fuska ɗaya kawai gare shi. An yi shi kamar shigen kalangu, ya yi kama da kalangu amma fuska guda gare shi, kuma da hannu ake kaɗa shi, ba da makalli ba, da hannu ake kaɗa shi. An gane? Yawa, mutanen Sudan suna ce mishi dalluka, da hannu ake kaɗa shi. Wannan kiɗan dalluka ɗin ko kuma kaɗa duf shine da shi aka yadda. Amma da za su sa kalangu fa, bai halatta ba. Da za su sa wannan masu orchestra kuke ca ko menene, a zo a yi caku-caku, a sa piano da jita, bai halatta ba. Da za a sa gangami fa, a yi kiɗan gangami, bai halatta ba, saboda alar da aka ba su dama shine kaɗai adduf. An gane ko? Banda gangami, banda kalangu, banda jita, banda piano, banda kaza, banda kaza, duk in sun yi da wannan haram ne. Sannan lokutan da aka ware daga sallah sai me? Sai aure. Idan aka yi maka haihuwa a gidanka sai ka tara mata aka cashi, ko duk ɗin suka buga haram ne, saboda banda bukin, banda suna. Sallah, aure, zuwan bako, dawowar bako daga bulaguro. Amma suna baya ciki. To yanzu kalle da mata suke cashewa a bikin suna, ya ba fi yadda suke cashewa a bikin aure. To kaga kayan kiɗan da suke amfani da shi bai halatta, munasabar da ta sa suka yi wannan kiɗan suka yi rawar shi ma bai halatta, ko da da dundufar ma suka yi. Sannan maza in namiji ya shiga da kyamara da ido ɗaya yana ɗaukar hoto, haramun ne. Haka ai suna gayyato namiji mai kyamara, kameraman ya yi bidiyo, shi ba da ido ɗaya yana kallon matan mutane, munafiki, shi ma haramun ne. Tunda ai girgijewa ake a gurin, Girgijewa ake da gaske da gaske, a yadda hijabai da zannuwa, a yi wasan gwada ƙugu, wasan gwada ƙugu bai halatta ba, domin ko da kiɗan za a yi a lokacin aure kuma a yi shi da duk fuɗin da shari'a ta ce, kalmomin da za a yi amfani da su kalmomi ne da irin waɗannan da muka ambata, ko kuma su ƙunshi yaban amarya da yaban ango da yaban dangin amarya da dangin ango misali, ko kuma nuna mata yadda za a yi zaman aure, ki bashi lafiya, ya ce ki zauna ki zauna, ya ce ki tashi ki tashi. Sai a samu wata ta dan samu kalmomi irin waɗannan, ki zama mai ladabi da biyayya, ki kaza ki kaza, ina yi bari na bari cikin waƙi, to da babu matsala. Amma a riƙa kawo kalmomin batsa, kalmomi na ashariya, kalmomi da suke tallata zina da ƙawata zina da sauran abubuwa irin wannan, to shi ba duka baya halatta, ko da abokin auren ne, kuma ko da da duf ɗin suka yi amfani. Dole su kansu kalmomin da za su yi amfani da su sai an ɗora su a mizani na shari'a. To kaga don duk abu ne da ya kamata a ce an kiyaye. Amma su maza ba a ba su damar su yi wata wasa da kiɗa ba, an ba su damar dai su yi wasa da takobi ko su yi wasa da kayan abin nan, wani mashi, wani takobi, amma babu kiɗa. Kamar da manzo Allah ya ga mutanen Habasha suna yi a masallaci, da takobi suke wasa, suna jefawa, suna kaza, ana dan hadawa, ana dan kaza da kibiyo da mashi, ana jefa mashi, ana cafewa, suna da wata gwaninta da suke yi mashi, a dan jefa shi a cafe haka, shi ma takobin ana kada shi haka, yayi nan yayi nan, ana wasa da shi. Wannan babu laifi. A cikin masallaci ma manzo Allah suka zo mutanen Habasha suna yi, maza ne ba yara ba, kuma suka zo suna yi, har Aisha ta buƙaci ta gani, ta kina so ki gani, ta ce eh, sai ya baro ya goyo ta, sai ta dora haɓar ta nan kan kafaɗarsa tana kallo. Ta ce ta gaji da kallon, amma dai zan ta nuna wa matan, ai ta nuna wa sauran mata. Maza Allah ya ce ta gaji, ta ce a ba ta gaji ba, ta ce ta gaji ba, amma kallo yake ba ta sha'awa ba, amma dai dan sauran matan da su san cewa ba dama. Nan ta yi zaman ta sai da ta gaji sannan ta sauka. To kaga maza su kawai an ba su damar su yi wasa irin wannan wasar, wasan harbi da wasan takobi, wasan mashi da sauransu, amma babu kiɗa a ciki. Kun fahimta? Babu kiɗa a ciki. Kuma shi na mazan ba a keɓance mashi lokaci ba, shi na maza ɗin ba a keɓance mashi lokacin sallah ko biki ko kaza ba ya da keɓantaccen lokaci. Da haka dai Kushairi ba da hujja a cikin wannan hadisin. Wa madarul hujaji fi hadha al-bab wa nahwihi, ya ce magudanar hujjoji, gudanar da hujjoji a cikin wannan babun da kwatankwacinsa zaka samu kamar haka ne. Imma ala qiyasin fasid, ko ya zama ya gudanar da hujjar ne akan qiyasi fasidi, lalataccen qiyasi, wa tashbihi shay'i bima laysa misluhu, da kuma kwatanta abu da abin da ba irinsa ba. Kana son ka ce wane kamar wane ne, amma sai a duba a ga ba kamar su ɗaya ba, kamar haka yake so yi. Tashbihu shay bima laysa misluhu, kwatanta abu da abin da ba irinsa ba. Ko kuma a qiyasi fasid, qiyasi fasid din kuma shine kwatanta abu da abin da ba irinsa ba, zama illar ba ɗaya ba. Wa imma ala ja'al al-khas amma, ko kuma magudanar hujjarsa ya gudanar da ita ne akan sanya abin da yake khas ya zama am, wanda kuma wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Abin da yake khas ne yana nan a matsayin sa na khas. Wa huwa aidan min al-qiyas al-fasid, wannan ma kaga yana daga qiyasi wanda yake lalataccen qiyasi. Wa imma ihtijajuhum bima laysa bi hujjatin aslan, ko kuma ya zama sun kafa hujja ne da abin da ba hujja ba asali, asali ba hujja ba ne, suke ƙoƙarin kawo shi a matsayin hujja. Wanda shi ne abin da Kushairi yayi ana. In ka duba hujjojin duka zaka samu ɗayan ukun nan. Sun mahtajja Abul Qasim bima huwa min jinsil qiyas al-fasid, ya ce sannan Abul Qasim al-Kushairi ya kafa hujja Da abin da yake yana daga jinsin qiyasi lalatacce. Fa zakara hadith al-Bara bin Azib, sai ya ambaci hadisin al-Bara bin Azib. Qala Kushairi ya ce, ko kuma Kushairi yana ba da labari ce ya kawo hadisin al-Bara bin Azib, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Al-Bara ya ce na ji manzon Allah yana cewa hassinul qur'ana bi aswatikum, ku kyautata karatun qur'ani da saututtukan ku, fa inna sauta al-hasana yazidu al-qur'ana husna, saboda kyakkyawan sauti yana ƙarawa alqur'ani daɗi, yana ƙarawa qur'ani kyau. Yace hadisin sahihi ne, inji mai takhriji ad-Darimi ya fitar da shi da lamba ta 3501 fi fada'il al-Qur'an, wa da'afahu al-Albani, Albani ya da'afa shi da lamba ta 2208 fil Mishkat, cikin Mishkatul Masabih. To Kushairi sai ya hujja da wannan hadisi, Kushairi sai ya kawo wannan hadisi. Wa hadisan an Anas marfu'an, haka kuma ya kawo wani hadisi shi ma daga Anas, wanda hadisi ne marfu'i zuwa ga manzon Allah, wai ya ce manzon Allah ya ce li kulli shay'in hilyatun wa hilyatul qur'ani saut, kowane abu yana da adansa, to adan alqur'ani shine sauti. Nan mai takhrij ya ce da'ifun jiddan, hadisin da'ifi ne sosai sosai, ana da'ifun ne, raunin sa yayi tsanani. Wa fihi Abdullah bin Muharriz, ya rubuta ana na yi ta neman tarjaman sa ban samu ba. Abdullah bin Muharriz, duk da akwai wani Abdullah bin Muharrir, ba sani ba ko shi yake nufi. Abdullah bin Muharrir wanda al-Bukhari ya ce matruk ne, Bukhari ya ce matruk ne, kamar da zo a cikin As-Sunan al-Kubra juz'i na 4 shafi na 126. To shi ma al-Muharriz ɗin zaka ga wasu malamai sun ambace shi da wannan lafazin, kuma sun ce matruk ne, kaman malai ce kama qala al-Haythami, kamar da Haythami ya faɗa a juz'i na 6 shafi na 171, wa azahu lil Bazzar fi musnadihi, ya kuma jingina hadisin zuwa ga al-Bazzar a Musnad ɗinsa. Wa kaza da'afahu al-Albani, haka kuma Albani ya da'afa shi da lamba ta 4722 fi da'if al-Jami', a cikin littafin sa da'if al-Jami'. To ko dai zama Muharrir ɗin ne wanda Bukhari ya ce matruk ne, ko kuma akwai wani mai suna Abdullah bin Muharriz wanda ban kai gare ga tarjamansa ba. Yace wa hadha da'ifun, wannan hadisi na Abdullah hadisi ne da'ifi anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi, da'ifi ne daga manzon Allah. Min riwayat Abdullah bin Muharriz, daga riwayar Abdullah bin Muharriz, wa huwa da'ifun, wanda Abdullah bin Muharriz da'ifin ne, da'ifun ne, mutum ne mai rauni, la yuhtaju bihi bihal, ba a kafa hujja da shi ta kowane hali. To kaga wannan hadisi na Kushairi nan ba karbabbe ba ne, saboda hadisin da'ifi ne, da'ifun jiddan. Wa qala, sai ya ce dalla hadha al-khabaru ala fadilati saut. To wayannan hadisan da ya kawo ya ce kaga sun yi nuni zuwa ga falalan sauti, ita kuma waƙa ai sauti ne mai daɗi, shine waƙa. To tunda maza Allah ya ce a kyautata sauti da karatun Qur'ani, to kaga wannan mun samu dama mu kyautata sauti da zikiri ko bege ko kaza ko kasida ko kaza, tunda ana son daɗin sauti. Wai ita ce hujjar. Ibn Taymiya ce qultu, nace hada dalla ala fadli sauti ala sauti al-hasan bi kitabillah. A wa'annan hadisan in sun inganta sun yi nuni ne zuwa ga falalan sauti mai kyau da karatun alkur'ani, sauti mai kyau da mai da karatun alkur'ani. Lam yadulla ala fadilatihi bil ghina, bai nuni, hadisan ba su yi nuni zuwa ga falalar abin nan, falalar sauti da waƙa ba, cewa idan an yi sauti mai daɗi a wajen waƙa yin hakan yana da falala, ba wannan hadisan suke nuna ba. Suna nuna idan an karanta Qur'ani da sauti mai daɗi yana da falala. Wa man shabbaha hadha bi hadha, to duk wanda ya kamanta waƙa da alqur'ani, faqad shabbaha al-batila bi a'zami al-haqq, to ya kwatanta babbanna da abin da yake mafi girman gaskiya. Abin da yake mafi girman gaskiya shine Qur'ani. To ya zaka ɗauko ƙarya, bata, banna ka hada da Qur'ani? Kaga wannan babban laifi ne, kamar kayi kwada ne ka hada salati da dankali Ya haɗu kuma sai ka kawo kashi ka zuba ka cakuɗa, kaga ai ba wanda zai ci wannan kwaɗan. To irin wannan kwaɗan ne Kushairi yake so yana. Wa qad qala Allah ta'ala, ya ce kuma haƙiƙa Allah ta'ala ya ce wa ma allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Yace kuma ba mu koyar da shi waƙa ba, inji Allah. Wa ma yanbaghi lahu, kai baya dacewa gare shi ya zama mawaki. In huwa, abin da yake karanta muku ɗin nan bai zanto ba illa zikrun, face tunatarwa, wa qur'anun, da wani abin karanta, mubiyin, wanda yake mabayyani. Suratu Yasin aya ta 69. Fa kaifa nushabbihu ma amara Allah bihi min tilawati kitabihi wa tahsilihi bis saut? To taya za mu kwatanta abin da Allah ya umarni da shi na tilawar littafin sa da kyautata sauti wajen karanta shi, bima lam ya'mur bi tahsili sauti bihi, mu kwatanta shi da abin da Allah bai yi umarni a kyautata sauti da shi ba? Wannan ba daidai ba ne. Hadha mislu man qala, wannan abin da Kushairi yayi duka ɗaya yake da wanda zai ce idza amara Allah bil qitali fi sabilihi bis sayfi war rumhi war rami, idan Allah yayi umarni cewa ayi yaƙi dan ɗaukaka hanyarsa da takobi da mashi da kibiya, sai wani ya zo ya ce to dalla wannan yayi nuni ala fadilati darbi wat ta'an, wannan yana nuni ne zuwa ga falalan sara da suka. Thumma yahtaju bihi ala ad-darbi wat-ta'n war-rami fi ghairi sabilillah. Sai ce to tunda sara da suka yana da falala, to wannan hujja ne wajen me halaccin sara da suka a cikin wata hanya wadda ba ɗaukaka kalmar Allah ba. Zai yi ai wannan kiyasa, ka ce abin da 'yan fashi suke yi da abin nan da 'yan ta'adda suke su karkashe mutane su kaza da a ce daidai ne, tunda Allah ya ambaci falalar sara da suka a wajen jihadi, to nan sara da sukan nan tunda yana da falala, to mu ɗauke shi mu kai shi wajen ta'addanci da sata da fashi, mu yi sara mu yi suka, tunda abu ne mai falala. Akwai wanda zai wannan? Shi da abin da Kushairi yayi. Allah ya faɗi kyan sauti a wajen karatun Qur'ani, sai yake so ya hujja da kyan sautin cewa kenan kyan sauti abu ne da ake so, kenan ko ina ma ana iya sa shi, kenan duk inda ka zo kai sauti mai kyau sai a ce ya halatta. Ba za a faɗi wannan ba. Wa misal man qala, aka kuma misalin abin da ya ɗin nan kamar misalin wanda zai ce idza amara Allah bi infaqil mali fi sabilihi, idan Allah ya yi umarni cewa a kashe dukiya a cikin hanyarsa, a sa dukiya a hanyar Allah, dalla ala fadilatil mali, wannan yayi nuni zuwa ga falalan dukiya. Wa yuhtaju bidhalika ala infaqil mali fi ghairi sabilillah, to sai ya hujja da wannan a wajen kashe dukiya a hanyar da ba ta Allah ba. Tunda kashe dukiya a hanyar Allah abu ne mai kyau, to bar mu kashe ta a hanyar da ba ta Allah ba. Wannan ba wanda zai ce maka ya halatta. Kashe ta a hanyar Allah shine ya halatta, amma kashe ta a wani gurin da ba hanyar Allah ba bai halatta ba. To haka daɗin sauti a wajen karatun Qur'ani mustahabbi ne, an gane, ko ma wajibi ne. Amma daɗin sauti a wajen waƙa fa, to ga wannan shine abin dubawa, ba za ka yi hujja da wannan akan wannan ba. Aw qala, ko kuma wanda zai ce idza amara Allah bil istifafi bin nikah, idan Allah yayi umarni mu kame kanmu, mu kan katange sha'awar mu da aure, dalla ala fadilatin nisa, kaga wannan ya nuna mata suna da falala. Wa yuhtaju bihi ala fadilatin nisa, sai ya hujja da wannan akan falalan mata. Ai mata masu falala ne, ku ne duniya, ku ne daɗin wannan duniyar, komai dan ku muke. Yanzu wani mawaƙi na Nijar, komai dan ku muke yi, ashe maza bayan mata kuke, ne dai banda ne. Wa yuhtaju bidhalika ala fadilatin nikah, to sai ya hujja da wannan akan falalan aure. Wa yuhtaju bidhalika ala fadilati ma lam ya'zan bihi Allah, ma lam ya'zan Allah bihi min an-nikah, to kuma sai ya hujja da wannan a cikin abin da Allah bai yi izini da shi ba na saduwar da ba ta aure ba, zai halatta? Ce to tunda mata suna da falala kenan, duk mace ya gani ta yarda ya yarda ya ɗauko ta biya masa buƙata shikenan, tunda an nuna falalan mata a wancan hadisi, ba wanda zai wannan kiyasin. Wa kadhalika kullu ma yu'inu ala ta'ati Allah, To haka abin yake, duk abin da yake taimakawa wajen yi wa Allah biyayya, min tafakkurin aw sautin aw harakatin aw quwwatin aw malin aw a'wanin aw ghairi dhalik, fa huwa mahmudun fi hali i'anatihi ala ta'ati Allah wa mahabihi wa maradihi. Yace to haka dukkan abin da yake taimakawa akan yi wa Allah da'a na tunani ko sauti ko motsi ko ƙarfi ko dukiya ko mataimaka ko wani wannan na irin abubuwan da suke taimakawa wajen yi wa Allah da'a, fa huwa mahmudun. To wannan abun yabo ne fi hali i'anatihi, a halin taimakawarsa, ala ta'atillahi, akan da'a ga Allah, a lokacin da yake abin yabo. Lokacin da ya taimaka aka yi wa Allah da'a, to lokacin da yake zama abin yabo. Wa mahabihi, lokacin da ya taimaka aka yi abin da Allah yake so. Wa maradihi, lokacin da ya taimaka aka yi abin da ababen da Allah ya yarda da shi, to lokacin da yake zama abin yabo. Wala yustadallu bidhalika ala annahu fi nafsihi mahmudun ala al-itlaq. To ba za a yi hujja da wannan ba akan cewa to ai wannan abun abin yabo ne a sake, duk inda aka yi amfani da shi abin yabo ne, ba za a yi hujja da wannan ba. Wa yuhtaju bidhalika ala annahu Mahmud, ay hujja da wannan hadisin ko ay hujja da wannan magana da muka faɗa akan cewa wannan abun abin yabo ne, tunda yana taimakawa a yi da'a, to shikenan ya zama abin yabo ko ina. Kamar wannan salula din gashi tana taimakawa muna naɗar karatun nan da muke yi, ko mu yaɗa duniya su ji su amfana. Haka ta taimaka mana wajen mai aikin da'a, mu ɗauki bidiyo da ita, mu ɗauki sauti da ita, mu yi kira da ita, mu sada zumunci, mu yi bincike abubuwa da muke nema na ilimi da ita. Kaga ta taimaka mana wajen da'a, nan ta zama abin yabo. To shi kenan yanzu idan ka taimaka da ita, kai amfani da ita kana kallon mata, kana kallon fina-finan batsa da sauransu, ko ka taimaka da ita wajen yaɗa sharri ko ta'addanci, shi kenan sai ta zama abin yabo nan ma? Ba za ta zama abin yabo a nan ba. Ashe ba ita ce karan kanta abin yabon ba, ta zama abin yabo ne dan ta taimaka an yi abin da Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da shi. Yace wa yahtaju bidhalika ala annahu Mahmud, ayi hujja da wannan akan cewa abin yabo ne idza stu'ina bihi ala ma huwa min ta'atillah, idan an yi amfani da shi akan abin da wannan abin yana daga cikin da'a ga Allah. Wala yuhtaju bihi ala ma laysa huwa min ta'atillah, amma ba za a yi hujja da shi ba idan an yi amfani da shi wajen yin wani abin da ba da'a ga Allah ba. Bal huwa min al-bida'i fi ad-din, yin hakan yana daga cikin bid'a a cikin addini, awil fujuri fi dunya, ko kuma fajirci a duniya, ko dai zama bid'a kamar da shi Kushairi yake so ya mai da kiɗa da waƙa su zama addini, kaga nan bid'a ne, mun gane. Ko kuma wanda zai amfani da shi wajen abubuwa na jin daɗin duniya, kai amfani da kiɗa da waƙa wajen amore a yarwa a bararraje, ba a lokutan da shari'a ta ba da dama ba, shi kuma nan fajirci ne a duniya. Wa mislu hadha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, to misalin irin wannan fadar manzon Allah ya ce lillahi ashaddu adanan ila ar-rajul al-hasan as-sawt bil qur'ani yajharu bihi min sahibi al-qainati min qainatihi. Yace lallai tabbas Allah mai tsananin sauraro ne zuwa ga mutumin da yake da daɗin murya a wajen karanta Qur'ani, yajharu bihi, lokacin da yake bayyana karatun Qur'ani, min sahibil qainati, Allah ya fi tsananin sauraron wannan mutumin fiye da sauraron ma'abucin baiwa ila qainatihi, da yake sauraro zuwa ga waƙar da baiwarsa take masa. Ce muku Larabawa yana daga cikin ƙarshen morewa ka samo baiwa zabaya ka sayo ta, ka ajiye ta a gefen ka tana rera maka waƙa, kana jin daɗi, kana cin kayan alatunka, ‘yan kayan marmarinka. Kafin zuwa musulunci ga kofin giya a gefe, ita kuma tana gefe tana rera maka, kana kishin gida akan ishin fidarka. Wanda shine ƙarshen cinyewa da morewa. To Allah ya fi jin daɗin sautin mai karatun Qur'ani fiye da yadda wannan mai baiwar yake jin daɗin waƙarta. Sai dai hadisi yana da rauni, da'if ne a cikin da'if Ibn Majah, ya kawo shi a cikin fi kitabi Iqamati Sala daga Fudala bin Ubayd radiyallahu anhu. Albani ma da'afa shi a can a cikin da'ifi Abi Dawud, haka ya raunana shi a cikin ad-da'ifa da lamba ta 2951. Wa qala, kuma manzon Allah ya ce ma azana Allahu li shay'in, to wannan shine ya inganta, ma azana Allahu li shay'in ka abin nan ka aznihi Li nabiyyin hasan sauti yataghanna bil qur'ani wa yashharu bihi. Allah bai yi sauraro zuwa ga wani abu ba kaman sauraronsa zuwa ga wani annabi mai daɗin murya da yake rera karatun Qur'ani yana bayyana shi. Shi wannan Bukhari ya fitar da shi, Kitabu Fadailul Qur'an, da lamba ta 5524, haka Muslim da lamba ta 792 a kitabu salatul musafiri. Shi wannan hadisi ne ingantacce. Bal qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ya ce bal ma fadar manzo Allah da ya ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, baya cikin mu duk wanda baya rera karatun alqur'ani, baya waƙa karatun qur'ani, baya cikin mu. Shi ba sahihi ne, Bukhari ya fitar da shi a kitabut tauhid. Yaqtadi anna at-taghanni al-mashru' huwa bil Qur'an, wanda yana hukunta tabbas wato rerawa wadda take shar'antacciya huwa bil Qur'an, ita ce rera wadda aka yi ta da alqur'ani, ka rera qur'ani, to ita ce rerawa wadda take zama mai shar'antacciya. Wa anna man taghanna bi ghairihi, duk wanda ya rera wani abu ba qur'ani ba, fa huwa mazmum, to wannan abun zargi ne. Abinda muke fahimta kenan daga hadisi. Wala yuqalu, ba a cewa hadha yadullu ala istihbab husn at-taghanni. To kaga wannan ba za mu hujja da hadisin ba da manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, mu ce kaga wannan hujja ne wajen mustahabbancin kyan rerawa. Kenan duk abin da ka rera to abu ne mustahabbi, ba za mu hujja da wannan ba. Wa qawluhu, fadarsa da ya ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya tare da mu, baya cikin mu duk wanda baya rera qur'ani, wanda mun karanta shi. Imma an yurida bihi al-hadda ala asli al-fi'l, ko dai zamo manzo Allah yana nufin zaburarwa game da asalin aikin, wa huwa nafsu taghanni bil qur'an, shine asalin waƙa qur'ani shi manzo Allah yake nufi. Wa imma an yurida bihi mutlaq at-taghanni, ko kuma a'a rerawar kadai yake nufi, ko ma da me aka yi ta. Wa huwa ala sifati al-fi'li, sai ya zama wannan wato ya shafi siffar aikin ne, siffar aikin. Wal awwalu, to in mun ɗauki fa'intan farko wanda yana da wannan ihtimalin duka biyun, in mun ɗauki fa'intan farko huwa ay yakuna taghannihi idza taghanna bil qur'ani la bi ghairihi, sai zama abin yabo shine idan mutum ya rera alqur'ani, ya rera karatun qur'ani ba waninsa ba. Wa hadha kama waqa fi qawlihi ta'ala, sai zama wannan kamar abin da ya faru ne a cikin faɗin Allah ta'ala, wa anihkum bainahum bima anzalallah, kuma kai hukunci tsakanin su da abin da Allah ya saukar. Suratul ma'ida aya ta 49. Hal huwa amrun bi asli al-hukm, shin umarni Allah yake yi da asalin hukuncin? Shine ayi hukunci a gare su waɗanda a siyaƙin ayar yake magana a kansu, a yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar, shi ake nufi? Aw bi sifatihi idza hukima, ko kuma da ana nufin sifar hukuncin idan an yi hukunci. A kowane hukunci in manzon Allah yayi to yayi da Qur'ani, da haka ba zai yi wani hukunci ba sai da me? Sai da Qur'ani. Ko kuma ana nufin shi dai wannan hukuncin da ake magana yayi musu shi da abin da Allah ya saukar. Shin ana nufin asalin hukuncin da ake asalin shi hukuncin, ko kuma sifar hukuncin idan duk aka tashi za a yi hukunci, ko da ba wannan ba, ko da wani hukunci dai daban, a yi amfani da abin da Allah ya saukar. To kaga wannan ma irinsa ne da ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. To ana nufin wanda ya rera alqur'ani, wato kaga yayi abin da ake so, ya kasance yana daga cikin musulmin kirki. To amma wanda ya rera da wani abu ba qur'ani ba fa, wanne ne? Sai ce wal ma'ana Thani, to ma'ana ta biyu, zammun liman taghanna bi ghairihi mutlaqan, zargi ake yi ga wanda ya rera wani abu ba qur'ani ba mutlaqan. Kana rera wani abu ba qur'ani to an zarge ka. Duna man taraka taghanni bihi wa bi ghairihi, amma banda wanda ya bar rera waƙe da qur'ani, ya bar rera waƙe da wani abu wanda ba qur'ani ba, shi ba a zarge shi ba. Duk abin nan shi ba a yabe shi ba. Duna man taraka taghanni bihi wa bi ghairihi, mana wanda bai rera waƙe da alqur'ani ba, sannan bai rera da waninsa ba, to shi bai shiga ba. Amma zargi ake liman taghanna bi ghairihi mutlaqan, ana zargi wanda ya rera waƙa da wani abu wanda ba alqur'ani ba, shi wannan zargin sa ake yi.
Amma banda wanda ya rera da Qur'ani, banda wanda ya rera da waninsa. Wal ma'ana al-awwal, amma ma'anan farko kuwa zammun liman taraka taghanni bihi, ana zargi ne ga wanda ya bar rera Qur'ani, rerawa wajen karatun Qur'ani, duna man taghanna bihi, amma banda wanda ya rera alqur'ani shi ba a zarge shi ba. Wa man taghanna bi ghairihi, haka kuma banda wanda ya rera wani abu wanda ba alqur'ani ba. To kaga wannan sai zama babu hujjar nuna mustahabbancin rera waƙe da wani abu wanda ba alqur'ani ba a cikin hadisin. Cikin hadisin babu wannan, da ba ko wannan ne ko wannan, ko dai ya zamo ana nufin laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu duk wanda baya rera karatun alqur'ani, shine aka zarga. Wanda ya rera wani abu can daban ba qur'ani ba, wato wanda baya rera wani abu can ba alqur'ani ba, ba a zarge shi ba. To haka kuma wanda yake rera wani abu can daban wanda ba alqur'ani ba, shi ma dai a hadisin ba a zarge shi ba. Yanzu idan kana son ka zargi wanda yake rera wani abu wanda ba alkur'ani ba, to sai ka nemo dalilin daga wani wajen. Amma shi wannan zargi yake yi ga wanda baya rera mai alkur'ani, amma wanda baya rera wani abu can daban ba qur'ani ba, to wannan ka nemo masa dalili. Mun fahimta? To wanda yake rerawa, wanda yake rera wasu abubuwa wadda ba alkur'ani ba, kaman waƙe-waƙe da sauransu, da kuma sauran abubuwa da kake rerawa, shi in ka dawo addini, abin da yake asali a addini a tawakkuf, duk abin da za ka yi da sunan addini to sai kana da dalili. Amma in abin bai shafi addini ba, al'asul fihi al'ibaha. Kenan rera waƙe-waƙe da ake yi wanda ba su shafi alkur'ani ba, ba a yi su da sunan addini ba, wannan an samo dalilai da suka hana, in banda a lokacin buki da lokacin sallah ga mata da sauransu. Mun fahimta? Amma rera wani abu da sunan addini ba qur'ani ba, wannan kuma ba a samu dalili daga shari'a ba. Zaka in ka zo ka rera waƙe ko ka rera waƙa da sunan addini, irin wanda ku kamar da shi wani abu ne mustahabbi a addini, to ba ka, wato wanda ba qur'ani ba, ka zo ka rera shi yadda ake rera waƙa ba qur'ani ba, to babu dalili. Mutumin da ya zo zai yi tarawihi, sai ya zo addu'ar alqanut, to sai yake rera addu'a kamar yadda ake rera karatun alqur'ani, da tajwidi da madda da kalkala sugura da kubra da akbaru. Wannan makruhi ne. Ana son dai ka yi sauti mai kyau wanda zai sa mu mutane natsuwa, amma rerawa muke magana. Akwai bambanci tsakanin husnul saut da kuma at-taghanni. Kai da murya mai daɗi wanda zai sa mutane natsuwa, amma ba a ce kai ta kawo ahkamut tajwid da saja'i da wane ne da kaza da kaza a cikin addu'a. Gane shi wannan makruhi ne kawo shi, duk akwai malamai su ce ba laifi, amma dai makruhi ne. To haka kiran sallah, shi ma babu ahkam na tajwidi a ciki. Duk wata madda da zaka ja a kiran sallah, to wannan ka ja ta a ɗabi'a yadda aka saba, kar ka zo ka yi ta jan abubuwa su wuce iyaka. Haka ɓangaren waƙawa, ka rera ka abin nan, ka zo kana kiran sallah kamar kana waƙa yadda ka san waƙa, shi ma ba daidai ba ne, babu dalili. Amma alƙur'ani shi ake so mutum, shi ma ba ana rera ƙur'ani ba ne da salo irin na mawaka, shi ma dai ana rera shi da salo tare da tajwidi da murya wadda take mai kyau. To wannan gabar in muka dawo ma yi ƙarin bayani akai, sannan mu ci gaba, dan yanzu mun zo ƙarshen gabar, dan gaba zai kawo wata sabuwar gaba ne. To in mun zo watakila in ba a gane ba ma yi ƙarin bayani, dan lokaci ya mun ƙara wajen minti 5. Mun zo ma yi ƙarin bayani akai sai mu wuce insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.